Ga wasu abinci guda 10 da ke taimakawa wajen yaƙi da cutar daji, wato kansa. Tumatir yana ɗauke da lycopene wanda ke rage haɗarin cutar daji, musamman na prostate. Kabeji da dangoginta, kabeji, karas, waɗannan suna da sinadaran da ke taimakawa wajen hana yaɗuwar ƙwayoyin cutar daji. Shinkafa brown da hatsi masu yalwar fiber yana taimakawa wajen rage haɗarin ciwon daji, musamman na hanji. Garlic wato tafarnuwa tana da sinadaran sulfur da ke hana bunƙasar ƙwayoyin cutar daji. Carrot wato karas yana da beta-carotene da antioxidant masu hana cutar daji. Gyaɗa da almond, waɗannan suna ɗauke da vitamin E da ke kare ƙwayoyin jiki daga lalacewa. Kifi mai kitse, salmon, tuna, sardine yana da omega 3 wanda ke hana kumburi da rage haɗarin cutar daji. Fa yana da antioxidant da fiber masu kare jiki daga ciwon daji. Ganyayyaki masu kore, alayyahu, salak da kuma zogale, waɗannan suna da sinadarai masu hana bunƙasar ƙwayoyin cutar daji. Gwanda da kankana, waɗannan suna ɗauke da antioxidant da ke kare jiki daga lalacewar ƙwayoyin halitta. Cin waɗannan abinci akai-akai na iya taimakawa wajen rage haɗarin kamuwa da cutar daji. Khadija Ya Musa, MGR Broadcast.